Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar da gani ya rubuta a jikin thumbnail akan cewa an hana cryptocurrency a Najeriya. Haka ne. Abin da yasa CBN suka yi banning din cryptocurrency shine saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko shine mutane suna yin sayayya ta online da yin business din online da dai sauransu da coin maimakon yin amfani da naira, wanda yin hakan yana rage mawa naira value ne, yayin da shi kuma coin da muke yin amfani da su yake haurawa. Dalili na biyu kuma shine muna yin amfani da naira ne muna sayan coin din, yayin da muna sayan coin din, shi kuma coin din yana haura kuɗi, nairan mu kuma tana rage value. Wannan shine yake karya mata value a cikin market. Dalili na uku kuma shine sun yi akan CBN sun yi bayani akan cewa hackers da scammers suna amfani da irin wayannan layukan, irin kaman cryptocurrency business da dai sauransu, suna damfarar mutane, wanda sati ɗaya da ya wuce an samu wasu website da suka damfari mutane har kusan kuɗaɗe da yawa wanda ya wuce tunanin mutane, kamar irin su My Bonus, Insme, Get Up da Inksnation da dai sauransu. Suna damfari mutane akan cewa za su dinga ba su kuɗi ko kuma za su ba su aikin ya intanet. Sannan dalili na huɗu kuma shine sun ce mutane suna yin trading a intanet. Wannan trading da suke yi suna saya ne da naira, sannan kuma yin trading din wasu suna rasa kuɗaɗen su, yayin da wasu kuma suke samun kuɗi. Wannan yana talauta 'yan Najeriya. Shine dalilan su wanda suka faɗa akan cewa an hana, an yi banning ɗin cryptocurrency a Najeriya, ba ta yadda za a yi kai deposit. Wato abin da ake nufi da banning ɗin cryptocurrency, ba wai an hana yin amfani da cryptocurrency ne a Najeriya ba. Abin da aka hana shine ba za ka taɓa siya ta banki ba, kuma sannan ba za ka sayi da coin ɗinka ba. Wannan shine abin da ake nufi da banning. Idan aka kama wani kamfani yana ma mutane exchange, za a kama shi saboda ya aikata laifi. Kuma ba wai Najeriya bane kawai ta fara banning din cryptocurrency. Watanni 2 da suka wuce India ma sun yi banning din cryptocurrency, ba za a siye shi da rupee ba, kuma ba za a sayar ba, sai dai ka yi amfani da dala ka yi exchange ɗinsa ta wani hanya daban. Yanzu rudanin da mutane suke, ta za a su canja coin din da suke da shi a cikin wallet ɗinsu? Kada ku damu, za mu nuna muku yadda za ku canja coin ɗinku. Idan kuna so mu, sai ku rubuta mana a cikin comment. Ina amfani da account na foreign account, wanda muna bude account wanda na foreign account ne, kamar irin kasashe kusan, in ka bude account din za su bude maka account din kamar kasashe kusan 10 ko takwas, wanda duk za su bude maka account a can. Za ka yi amfani da wancan account din ka saya coin, sannan kuma ka sayar. Sannan akwai website da dama da aka bude su na musamman professional ne, saboda wannan yanayin da aka shiga na rashin cryptocurrency saye da sayarwa, hakan zai takura mutane da yawa. Shine yasa an kirkiri, yanzu dai ana ta lissafi ta za a kawo wasu hanyar da barbaru wanda za a iya yi ta yaya a dinga sayan coin sannan a dinga sayar da shi ta intanet, ba dole sai da naira ba. Kada ku manta, in farkon zuwan ku channel ɗin ne, ku yi subscribe din channel ɗin nan, sannan kuma ku yi like din channel ɗin nan. Mun gode.